Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai ba mutuwa za ka yi ba, da izinin Allah za ka warke. Addu'an shine hannunka yana daidai wajen ka bashi, ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, idan namiji ne.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na addu'o'in musulunci. Kamar yadda kuka sani dai, shirin addu'o'in musulunci shiri ne wanda zai rinka gabatar muku da addu'o'i iri daban-daban wanda ya kamata ku sani da ke cikin addinin musulunci. Tare da ni dai kamar kullum ina tare da malamin da ya saba gabatar mana da wannan shiri namu. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yau ma dai kamar yadda muka yi satin da ya gabata, yau ma muna ɗauke da wasu tambayoyi kuma guda biyu.
Na'am, na'am.
Wani addu'a ne malam mutum zai yi yayin fita daga gida da kuma dawowa gida?
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranan da ake gudanar da ainihin addu'o'in musulunci a wannan tasha mai albarka, wato tashar Daza TV. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara sanya mata albarka, Allah kuma ya buɗa ta gaba ɗaya duniya ta zama ta masanta. To addu'an da mai tambaya ta yi tambaya, addu'an shiga gida da addu'an fita gida kenan. Lallai suna da muhimmanci. Idan aka ƙulla wani sharri a gidan, ko an ɓoye layoyi a ciki, ko an turbuɗe wani abu, ana neman ka da sharri, lallai babu shakka idan ka yi addu'an kafin ka shiga ɗakin ka, Allah zai wargaza abin da aka ƙulla. A sunna kawai idan za ka shiga gida ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, in an karɓa, in ma ba a karɓa ba, za ka ce ne bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa alallahi rabbina tawakkalna. Wannan shine addu'ar shiga gida. Bismillahi walajana wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbana tawakkalna. Wato da sunan Allah muka shiga, da sunan Allah kuma muka fita, ga Allah ne muka dogara. Wannan in kai wannan addu'a shine addu'an shiga gida. Idan ma akwai abin da kulla a gidan da wani sharri, Allah zai kare ka. Kana zuwa za ka ce bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa alallahi rabbina tawakkalna. Ka gama da komai na gidan. To idan ka gama za ka fito gida, yana yiwuwa a wurin motan ka ko za ka hau keken napep ko inda za ka je akwai matsala. To shi ma idan za ka fita sai ka yi addu'an, sai Allah ya kare ka akan matsalan. Kana fita sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. In Allah ya so, inda ka yi nufin ka tafi wajen, idan akwai wani sharri ko wata matsala, to za a samu cikas a tafiyar naka, ko motan ta lalace, ko ka yi jinkiri sai wannan musifan ta wuce sannan ka zo wajen, ko kuma kai bayan ka wuce sannan musifan ta faru. Daka wayannan shine a sunna. In za ka shiga gida, bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa alallahi rabbina tawakkalna. Idan za ka fita gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ma'ana da sunan Allah na dogara ga Allah, ban da wani ƙarhi, ban da wata dubara sai ga Allah. Idan kai wannan addu'o'in, Allah zai kare ka da duk abin da aka kulla lokacin da ka shiga gidan. Idan za ka hito ka fita, Allah zai kare ka daga dukkan abun da aka kulla idan ka fita zuwa waje. Wannan su ne addu'o'i da suka tabbata na sunna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi in zai shiga gida: bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa alallahi rabbina tawakkalna. In zai fita, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wayannan su ne insha Allah. Sai na gaba kenan.
Wata mata na tambaya akan idan yaro kamar yana yawan maka kuka da daddare, Ka yi lallashi, ka yi lallashi, amma ya ƙi daina kuka. Wani addu'a ne za ka iya yi ma yaron nan don ya daina kuka?
To abin da ya kamata mu kula, idan yaro yana ta kuka da dare, akwai matsala guda biyu. Na farin, akwai ciwon ciki. Yan yara ƙanana Allah yakan jarabe su da ciwon ciki. Idan an tabbatar da ba ciwon ciki ba ne, to yana yiwa aljannan nan ne ta taɓa shi. Akwai aljannan da ake ce ma ummus sabi, wata aljana ne ba ta taɓa kowa sai ƙaramin yaro. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan magariba ta yi, aljannun sukan shigo gari neman abinci. Har annabi ya bada bayani ya ce in kun ga aljannu sun shigo cikin gari, abincin aljannun shine tuwon da muka zubar da kashin da muka guiguye, shine abincinsu. Sannan sukan shigo da jikka daban. In sun loda wannan abincin, sun ɗebi kashi sun samu a bola, sai su zo da jikka ɗaya. Idan suna da shanu, idan aljani na da shanu, abincin shanun shi shine garken shanunka zai shiga, kashin nan na shanunmu shine abincin kashin shanun aljannu. Idan kuma kaji yake kiwo, kashin kajinmu shi zai ɗiba ya sa a buhu sai ya kai makajinsu. To me ya kamata wannan lokacin? Annabi ya ce ku ɓoye yaranku. To idan ba mu ya ɓoye yara, me za mu yi? Akwai addu'an da annabi yake ma Hassan da Husaini. Idan yaro na kuka irin wannan, sai ya rinka mai su ƙoƙari da safe. Kawai abin da za a yi, sai ya dafa yaron a kai, sai a ce bismillahi u'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Sai ka cire hannunka. In Allah ya so, ka gama da dukkan wani shari. Idan mace ne, sai ya dawo kanta, sai ya ce bismillahi u'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In yaran na da yawa sun kwanta jikinsu ya taɓa juna, haka za a yi, sai a dafa ɗaya kawai, sai a ce bismillahi u'izukum bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To in aka yi wannan, insha Allah, ana wannan addu'a, da izinin Allah, Allah zai yayi insha Allahu. Na'am.
Duka duka dai nan muka kawo ƙarshen tambayoyinmu, sai kuma muna so mu ji ƙarin bayani dangane da wasu abubuwa da ya kamata mu sani akan addini ko da kuma addu'o'i dai na musulunci.
To insha Allahu, idan ba manta ba, satin can mun tsaya kan wata addu'a wadda yake wannan addu'a ne sallallahu alaihi wasallam yadda ya bayani akan sahabin nan da ake ce ma Usman bin Abi Asim, wanda aka yi masihiri, ciwon yana taso mishi. Mun ji addu'an da annabi ya bashi kuma yana yi gaba ɗaya ya warke. To wannan satin ma za mu ci gaba da ne da wata addu'a wanda yake Ibnu Abbas, Allah ya kara mishi yadda, babban sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi da kanshi Ibnu Abbas ya ruwaito wannan addu'a, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum bai da lafiya sai ka je gaida shi, idan ka mai wannan addu'a, in dai ba mutuwa zai yi ba, da izinin Allah sai ya warke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Ibnu Abbas, idan mutum ba mutuwa zai yi ba, kai mai wannan addu'a, da izinin Allah sai ya warke. Wani addu'a ne sahabin ya ruwaito? Ibnu Abbas, Allah ya kara mishi yadda, ya yi bayani, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tambayi marar lafiyan. Idan ka tambayi marar lafiyan ina ke damunka, idan ya ce kai ne, ko ya ce ƙirji ne, ko baya ne, daidai wajen za ka aza hannunka. Idan ka aza hannunka, kana iya cewa bismillahi har sau uku. Idan ka aza hannunka wajen, sai ka karanta wannan addu'a, ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka har sau bakwai. Hannunka yana daidai inda ke damun shi da ciwo. In ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi sau uku ya isa. Sai ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. In dai ba mutuwa za ka yi ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan ciwon da ya aza hannu, amma sihiri ne, aljani ne ya shige ka, amma wani makaru ne, inda ke zafin, ko ƙafa ne, ko hannu ne, ko ciki ne, ko kai ne, ko ƙirji, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce in dai ba mutuwa za ka yi ba, da izinin Allah za ka warke. Addu'an shine hannunka yana daidai wajen ka bashi, ka ce as'alullah al'azim Rabbal arshil azim an yashfiyaka, idan namiji ne. Idan mace ne kuma, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaki. Kaga wannan idan namiji ne, an yashfiyaka. Idan mace ne, an yashfiyaki. Idan kai kanka ne baka da lahiyan, haka zaka dafa wajen da ke damunka ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi har sau uku. Sai ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyani, tunda kai ne, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyani. In Allah ya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in ji Ibnu Abbas, in dai ba mutuwa za ka yi ba, da izinin Allah ka dafa wannan kai wannan, kana cire hannu, Allah Maɗaukakin Sarki zai yaye malaluran nan, zai cire maka. To abinda kuma ke ba da sha'awa, idan mutum bai da lafiya za ka je asibiti gaida shi, ko kuma yana gida, duk lokacin da ka sa a zuciya za ka je ka gaida marar lafiya, kana wanka Allah zai turo mala'ika guda 70,000. Ba mala'ika 70 ba fa, mala'ika guda 70,000 za ku jira ka ƙofan gidanka, ka gama wanka ka sanya kaya. Idan ka gama wanka ka sanya kaya, mala'iku 70,000 ɗin nan, kana hawan mashin ko kana hawan keken nafel ko kana hawan mota ko kana tafiya ƙasa, kana tafiya gaba, mala'iku 70,000 suna bin ka. Idan ka shiga asibiti, mala'iku 70,000 za su bi ka. Wannan marar lafiya, idan ka ce Allah ya baka lafiya, shi abin da ya faru kenan kaza kaza, kana magana da marar lafiya, su suna yi ma addu'a. To shi sa saboda wannan ne ake rikici da shedan. Idan za ka je gida gaida marar lafiya, mala'ika 70,000 za su bi ka, su yi ma marar lafiya addu'a, kai su ma addu'a. To duk wanda ko ya samu ko so ɗaya ne, mala'ika 70,000 suka mai addu'a, in Allah ya so ya gama shiga aljanna. To shi yasa shi kuma shaidan sai ya shirya, in dai wani bai da lafiya ya ga cewa za ka tahi, sai ce ka bari sai ƙarshen wata, ai marar lafiya yana da buƙata, ka ji haka nan baka ba da wani abu ba, kai ma ka san akwai kunya. Kullum zai ta ma haka, yana son sai an tado da wancan an sallame shi, bai bukatan ka je mala'ika 70,000 su ma addu'a. In a gida ne sai ka ce kai an ce wani ya ji jiki, ruwa kaza ya sha, to ko a gidan da ya bari in bai sai sati mai zuwa in na dan samu wani abu, sai ya kuma mara lafiyan ya warke ya hito waje, ga ya sa ka kunya baka je ba, sannan kuma ya hana ma wannan addu'a. To shi sa idan zaka tafi ka shirya ka je, mala'ika 70,000 za su bi ka, kana nan suna yi ma addu'a na alkhairi. Kuma abin da ke da ban sha'awa addu'a nasu, in ka je asibitin ka bi mutum ko gida, duk bukatun da kake da su, su za su roƙan maka. Kuma idan mala'iku suka roƙan ma Allah, ta riga ta ƙare. Domin wane ne ya ba su umarni su roƙan ma Allah? Allah ne. Abin da za su faɗi, wa ya ba su dama su faɗi? Allah ne. To kuma dama Allah ya ce mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Daga duk wanda zai je gaida marar lafiya, a gaskiya yana da wahala bai samu aljanna ba. Kuma idan bukatunka kana son su biya, ka huta da wahala, rinka zuwa gaida marar lafiya. Ka je yau, mala'ika 70,000 sun bi ka. Ka je gobe, mala'ika 70,000 sun bi ka, kana zuwa an gama. Daga in ka je wurin marar lafiya ka ce ina ke ciwo, in ya ce nan ne, dafa wajen kawai. Sai ka ce bismillahi, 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 as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Da ka faɗi so bakwai, ka ɗaga hannunka. Annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai ba mutuwa zai yi ba, da izinin Allah sai ya samu sauƙi. Daka wannan ina ba mutane shawara, ku riƙe wannan addu'an, bai da yawa amma yana da fa'ida. Kuma addu'a ne wanda baka wani tunanin komai, annabin rahama shi ya faɗi, ba wani malami ba ne balle ce ai malam wani ya ce ana kaza, ba rubutun malami ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan. Daka ina sa ran wannan yana da sauƙi, kowa ya ƙoƙari ya iya, bai da wahala. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka in namiji ne. As'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaki in mace ne. In kai kanka ne, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyani, shikenan.
Da ka yi wannan, ka riga ka gama, ka huta da wasu walhaloli. Da ka ga akwai ɗan son mutum ya yi ƙoƙari ya iya. So yanzu idan matanka na asibiti ba ta da lafiya, ko matanka tana gida ba ta da lafiya, baka iya ba, to me za ka yi? Dole abokinka da ya iya shi zai zo. A tambayi matan ina ke ciwo, idan ta ce nan ne, kai mijinta kai za ka dahwa ta. Sai shi abokinka ya rinka faɗi, yana cewa as'alullah al'azim, kai ma kana cewa as'alullah al'azim, rabbal arshil azim, rabbal arshil azim, an yashfiyaki, an yashfiyaki. Da izinin Allah kana maimaita addu'an zai je can kuma za ta warke. Allah ya ba mu ikon kula da irin wayannan abubuwa.
To masha Allah. Allah ya saka ma malam da alkhairi. A duka duka dai nan muka kawo ƙarshen shirinmu na addu'o'in musulunci na wannan mako. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar Daza TV don kuna iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, TikTok da ma kuma WhatsApp.